Ba shakka gam kike fada ko?
Game ne wallahi.
Ah? Ba ki da aikin yayi.
To baka bani wani labari ba game bari ba.
Ah, ke ba ki ya ki ban labari ba?
Allah Alhaji. Bari a'a ka saya za a ci ni mana ba kai kuwa.
To ga ta nan, ga ta nan ku.
Ah, Alhaji ka bari mana. Ah, ina muna game kana ce ga ta nan ga ta nan.
To.
Wayyo Allah.
Ci gaba.
Wayyo.
Ci gaba.
Wayyo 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 wayyo. Wayyo. Wayyo Allah.
Gani?
Wayyo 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 wayyo. Ha.
Ba ki ya gan ba da Allah.
Ka Alhaji saya tukuna, saya saya saya.
Abba, na shirya.
Kin shirya ko?
Eh.
To ba da ma kake dai.
Wayyo Allah.
A ba zan daɗe ba. Amma na makullin babban mota.
Oh, makullin Range Rover ɗin ko?
Eh.
A ki duba wajen da muke aje mana wajen cover ɗin nan ba.
Ai na duba ban gani ba.
Kin duba ba ki ne ba?
Na duba kawai na ban gani ba.
La ilaha illallah. Wayyo Allah.
Ina makullin Range Rover din?
Yana wurin da ana ajewa ai.
Na ce na duba ban ga makullin ba ai. Na duba ko ina. Ai na sha na wurin ka ne.
Ah. Ni kafin fita yanzu na gan ke ɗin mana. Ina makullin Range Rover yake?
Alhaji ta je ta ki je ki duba ɗaki mana, duba ko ina.
Ta ne ba ko ina bata samu ba.
A'a, na ce na duba ban samu ba, kin ce wayan je wurin ne.
Da Allah ina kun san ina abu da Allah.
Ina yi miki magana da Allah. Na ce ina makullin Range Rover.
To yana nuna ba zan bayar ba.
Alhaji, kana gani ko?
Tsaya tsaya ina zuwa. Kin ce makullin Range Rover yana
Yana nuna ta je ta ɗauki pick up, ta je da pick up.
Lallai kam.
Gaskiya halinki baya da kyau. Ko ya san a gidan nan cewa makullin pick up ɗin nan birki din baya da kyau. Kuma kina so ta je ta ɗauki pick up?
Ba ruwana.
Ba ruwanki? La. Sai yanzu na san son ki ma ya yawa.
Gaskiya. Alhaji dama ina son gaya maka gaskiya.
Alhaji ka ce mun son kai na yayi yawa.
Son kanki yayi yawa, yayi yawa. Aba, me haka ne wai?
Ya kina mun cacan baki ne?
Zai miki cacan baki. Kina cikin gida kin ɓoye makuli saboda me?
Ba za a bayar ba.
Ba za ki ba da ba ko? Dama Alhaji ina son gaya maka ne. Son kai ta yayi yawa. Aka ne ta doka duka provision ta kula cikin ɗakin ta. Wani irin hali kenan? Jiya da dare akwai nama guda uku a cikin kutunya. Son kanki yayi yawa. Ah!
Ni ki ce mun son kai na yayi yawa.
Son kanki yayi yawa.
Alhaji ka gani.
Gaskiya take faɗi.
Alhaji bari in gaya maka. Jiya da dare akwai nama guda uku a cikin tukunya. Kuma da na je in duba abinci na ga ta kwashe duka.
Ba ruwa.
Haba. Wani irin hali kenan? Ki gyara halinki. Ki gyara halinki, na gaya miki gyara halinki.
Sani ba.
Kina ji ko?
Lalle.
Yana miki maganan gaskiya kuma ba ki je ba.
Ba za a ji ba.
Gaskiya son kanki yayi yawa.
Yauwa.
Dan na tuna maran nan da na tura miki 100,000 a banki, na ce ki bata 50,000, kin bata 20,000. Son ki yayi yawa. Kai ke dan na gidan nan?
Wallahi za ki sani.
San me?
Za ki sani.
Ba abin da za ku yi.
Za ki sani.
Dukan ku biyu. Wallahi wallahi dukan ku guda biyu ba abin da za ku mun, ku kalle ni da kyau.
Ashe kina wasa.
Ku kalle ni daga sama zuwa ƙasa.
Kina wasa da Zan gyara miki wurin zama.
Ba abin da za ku
Ni ko zan gyara miki wurin zama. Mu gani.
Ba ba ki gyara mun wurin zama.
Wallahi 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 rashin tarbiyyar ki yayi yawa. Rashin tarbiyyar ki yayi yawa. Kuma da son kai.
Yauwa.
Haba ke ke dan na gida? Zaki kon kullum makullin matin nan. Zaki kon makullin Range Rover ɗin.
Ba za ba.
Naki ne?
Ban sani.
Ba da kuɗin nan na saya mata ba? Ba ki da motar nakin da kike turawa ne?
Oho.
Tukawa.
Ba ki da motar nakin da kike tukawa ne? Da ke ake yi?
Ban sani. A yi da ni.
Alhaji kana yi mata magana tana mara kunya.
Ta mara kunya banza kawai. Mara kunya.
Na gode.
Kana yi mata magana tana wani kakkashe ido.
Ga idanu kaman na mage.
Eh, ai ba koya mata ne shi yasa.
A idanun ne ka ganin da kana so.
Idanun naki kaman na mage.
Eh, an gode.
Nema daga yau ko na ga makullin Range Rover ɗin hannunki wallahi.
Dalla.
Wallahi tallahi na rantsa da Allah.
Allah ku rabu da ni. Ina ta magana.
Alhaji za ta fita? Alhaji.
A ƙyale ta.
Alhaji za ta fita?
A ki ƙyale ta, bari ta tayi.
Alhaji.
Ni kuma ban so ki dawo nan. Ba ni so ki dawo gidan nan.
Kai ba za ka iya kai mata magana ba. A ka bar ta kawai ta fita, ni ban so haka fa.
Zauna.
Jama'a na dawo kuma sunana Julian.
Yau yanzu kuma ko zan yi magana ma mutane da suna son kansu. Irin mutanen nan da za su ce ni a dictionary nasu ba su da wani kuma ciki sai su da su da su, ni, ni, ni da ni. Irin mutanen nan ko dictionary sun kira su selfishness. Sai a ce wannan yana son wannan, za ka ce a'a, kada a bata don kana so. Selfishness ɗin wancan, kai ne, ni ne, ina son wannan, ina son wannan. Irin miji da ya aure mata biyu sai ya ce to wannan ne nike so. Kuma irin matan da za su ce wannan mijina ne, mijina ne. Sai a manta wai wani kuma mijinta ne, wani kuma mijinta ne. Wannan ya ce nawa ne, nawa ne, nawa ne. A je a sami Alhaji a ce Alhaji ina son wannan, ina son kazan can, ina son wancan can, ina son wannan, ina son wancan. Bayani sai a ce to wancan kuma kaman ba ta gida. Bai da kyau. Mata da suna yin irin abun nan bai da kyau. Maza da suna yin halin nan bai da kyau. In za ka siya ka ce ni, ni da ni, komi kai ne kana so, komi kai ne kana so, ba ka son a ba ma wani. Halin nan bai da kyau. Halin nan, na san wai ko kowa ya kamata a son kansu. Amma ba wanda zai kai wurin da a ce ba kada a ba ma wannan. In wannan yana son wancan sai a ce ma wannan a'a, kada a bashi. Ko wannan yana son wannan, a'a, kada a bashi. Amma da in kai ka je sai a ce to a bani, a bani, a bani. Bai da kyau. Halin nan bai da kyau. Shine yana kashe mutane yau. Mutane yau a duniya yana kashe mutane. Sai a ce ni da ni da ni. Kai kaɗai kana son ka ci abinci, kai kaɗai kana son a siya kaya, kai kaɗai kana son a siya komai a gida. Bai da kyau. Yanda mun gani a wasan nan, matan can tana ce, yanda nike gida babana, sai a ce ina cin wannan, ina cin wancan. Ta aure mijinta domin kuɗi.
Jama'a, barkanku da sake saduwa da ku a wasan nan Al'amuran Iyali. Ta yau ɗin muna duba son kai. Son kai ɗin kuma da muke duba, za mu duba abin da yake jawo shi, za mu duba matsalolin da yake kawo son kai, da son kai yake kawowa. Don akwai matsalan bayan shi. Da son kai bai sa mutum ya samu saukan hankali, bai sa mutum ya samu saukan kai. Zai sa mutum kawai duk abin da ba za ka samu riba a cikinsa ba, ba za ka yi ba. Kuma akwai abubuwan da yake jawo. To daga wasan da muka kalla, mun gan uwar gida ɗin tana da son kai sosai. Ita kawai tana son komai. Tana son babban mota ɗin. Tana ma son kowa ya bar mata gidan ma a ce gidan nata ne. To muka duba wannan bai da kyau. Son kai fa abubuwan da yake jawowa, yana jawo matsaloli da yawa, da yawa sosai. Son kai ɗin kuma matsalan da yake jawo ma wanda yake da son kai ɗin zan nuna muku yau. In kana da son kai, za ka dinga yi, za ku dinga son kanku. Komai a ce ku ne, in aka je ko ina a ce ku ne, a ce kai ne mai yi. Komai da aka kawo a raba, za ka so ka ɗauka naka ya fi na kowa. In ka ci gaba a hankali hankali, kowa zai san halinka. To ba za ma kawo abu ku raba ba. Kowa zai ce, a in aka ba mu abu mu raba da wannan zai so ya cuce ni. Don za ka fara cuta in kana da son kai, ko kuma kina da son kai, za ki fara cuta. To, ni yau ɗin nan abin da zan ce muku, duk wanda yake son kai, abin da Bature suna kira selfishness, mu duba kanmu da kyau, mu san abin da za mu dinga yi. In ba haka ba, irin matsalolin da zai taso mana, irin wahalan da son kai ɗin zai kawo mana, Ba za mu samu lema wanda zai kare mu daga ruwan. Son kai. Ni zan ce muku, wanda yake ta son kai, nan da gaba kowa ba za su so ka ba. Nan da gaba duk abin da za ka yi, da za ki yi, zai dinga kawo rigima. Duk gunda kai ko ke kika je, dole ki yi rigima da mutane. Don rayuwar nan ba kai kaɗai ba ne, a duniyan nan ba kai kaɗai ba ne. Akwai mutane, akwai mutane. Kuma kowa ya kamata su raba. Ba wanda bai da son kanshi fa. Ba wanda bai son kanshi. Ba wanda bai so in an ba abu ya raba, zai so nashi ya fi. Ba wanda bai son wannan. Amma kar mu nuna shi. Ya kamata in aka ce wannan a raba, a raba daidai. Duk yadda aka ce a raba, a raba shi haka nan. Bai kamata ka zo ka ce, "A, na girmi wannan ai, ya zan raba da shi?" Ko kuma a ce, "A wannan na fi shi tsayi ai." Ko kuma a ce, "Wannan haba, bai wanka yau ba ma, ga ni kalli na kalli sosai, ya zan raba abin nan da shi?" Duniya nan ba kai kaɗai ba ne, akwai mutane a duniyan nan. Duk abin da kana yi ko ke, duk abin da kuke yi, ku san ba ku kaɗai ba ne. Haba uwar gida, me kuma? Haba, kina da makulli a hannun, kin ce ma Hadiza ta je ta duba. Haka aka ce nan duka nama ɗin kin cinye. Mai gida, kai kuma ka san abin da yake faruwa, ba ka zo ka ja kunnenta ba. Da ka fito ka ce, "To, ke uwar gida, ba ta mota ɗin, ba ta makullin motan." Tunda ba yau ba ne abin ya fara ba. Ta saba da irin wannan abu, ya kamata ka ja kunnenta. Don kai ne mai gidan. Kai ne kake sa tana abin da take yi. Kai ne kake ƙara abu. Ya za a ce ke kaɗai ne kike son komai a gidan? Ya za ki je ta je ta ɗauka ta fita da akori kura da pickup? Kuma ga mota ɗin mai kyau, kin ce a wannan naki ne. Wa ya baki mota ɗin? Duka naku ne. Mai gida, kai ma ya kamata ka yi magana kan abin nan. Mota ɗin nasu ne, naka ne, na matanka ne. Haba uwar gida, bai da kyau. Saboda ke ce uwar gida ɗin, to duka komai naki ne. Ita ma fa amarya ɗin aurenta aka yi, an aure ta yadda aka aure ki. Kuma addini ɗin ya ce namiji zai iya aura mata guda huɗu in yana so, in zai so su, abin nan, in zai so su daidai. Ga nan ya so ku daidai, ya siya mota. Ya kamata ba wani aiki ke yi, ga kina gida ba ki wani aiki, ba ta makullin ta je gurin da za ta yi ta dawo. Ba wai za ki fita da mota ɗin ba. Kawai kina tara, ba ni, ba ni, nawa ne, nawa ne. Haba, haba, haka bai da kyau. Haba, abin duniya, abin duniyan banza wanda za ki mutu ki bar shi ki tafi a abin nan aljanna. Haba, in kika ci gaba haka, yaranki ma za su ɗauka halinki. Don an ce yara ba da shawaran baki fa suke abin nan ba, halin su ke fitowa daga abin da suke gan iyalinsu suke yi. Halinki nan da kike yi uwar gida, yaranki za su ɗauka hali ɗin, su ma su yi girma, su fara son kai, su fita waje, su je makaranta. Faɗa su kawai za su dinga yi a makaranta. Duk gunda suka je, faɗa za su dinga yi, rigima ko ina. Saboda ba duniya ba su kaɗai ba ne a ciki. Akwai mutane. Kuma yadda Allah ya duniya nan, ya kamata kowa ya raba abubuwa, a raba komai yadda ya kamata, a raba komai daidai. Abin da yake kawo abin nan rigima kenan. Son kai yana kawo rigima garin nan, yana kawo rigima gidajenmu, yana kawo rigima kasan nan. Son kai yana kawo rigima a rayuwar nan. Son kai cikin duniyan nan, son kai yana kawo rigima.
Ya kamata daga yau nan duk wanda ya kalla wasan nan daga yau ka san son kai bai da kyau. Ba kai kadai ba ne, ba ki kadai ba ne a duniyan nan, akwai mutane a duniyan nan da kai. Shi yasa za ku gan waɗansu ga su nan da miliyoni a banki, suna da kuɗi sosai. Ga waɗansu nan talakoki kusa da su, ko taimako ma ba za su bi. Irin abin nan shine yake jawo waɗansu wanda suke ma'aikata, wanda suke gwamnati, suna kwashe kuɗin kasan nan, kuma ga talakoki kusa da su, ko taimako ma ba su yi. In aka ba su guri ma za su je su kwashe na talakokin ba. Aka ba su wallahi za su je su kwashe kuɗin da talakokin suka da shi, duka abincin ma da suka shi su kwashe duka. Don suna ganin duniya ɗin kamar su kaɗai ne a duniya ɗin. Amma bai da kyau. Mu daga nan Al'amuran Iyali muna gaya muku bai da kyau. Duk wanda yake da irin wannan hali ɗin, daga yau ku duba kanku sosai, ku san yadda za ku yi ku bar irin halin, bai da kyau. Ku san duniya ɗin nan Allah ya yi mu, ya yi waɗansu, kuma ba mu kaɗai ba ne. Daga yau ɗin nan da kuka kalla wasa ɗin nan, ina muku addu'a Allah ya sa mu samu saukan hankali. Allah ya sa mu samu haƙuri, mu daina son kai. Saboda haka Allah ya sa Najeriya ɗin nan, abin nan gwamnati ɗinmu, mutane wanda suke aikin gwamnati, Allah ya sa su daina son kai. Saboda akwai talakoki a Najeriya ɗin nan, kuma akwai wanda suna da kuɗi. Allah ya sa waɗanda suke da kuɗi, wanda suke kwashe kuɗin Najeriya, Allah ya sa ku yi tunanin talakokin, ku yi taimako. Kuma mu da muke kallon abin nan, kun san daga cikin gida ne daɗin kasan yake fitowa. Muna da son kai a gidajenmu, muka fita waje za mu ci gaba da shi a waje. To, muna ce muku daga mu nan Al'amuran Iyali.
Dan Allah Hadiza, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, kin ji ko? In ba ki tayi kasuwa ɗin nan yau ba, gobe insha Allah zan kai ki da kaina. Dan Allah ki haƙuri, na roke ki. Kuna ji, kuna ganin wahalan da ni ke facing kullum ko? Haba, ya mutum tana da son kai. Haba, son kai hali ne? Gaskiya ba hali mai kyau ba ne ba. Ga mata ce guda biyar cikin compound. Ko mace bayar da makulli guda ɗaya, amarya din ta je kasuwa da shi, ta je sai wasu abubuwa sai ta ke? Haka fa na turo mata 100,000 a banki, na ce su raba biyu. Ta ba ma amarya din 70,000 naira. Wannan hali ne? Gaskiya ba hali ba ne, ni na gaji gaskiya. Tar Allah ya sauke, dan Allah ki haƙuri Hadiza ko? Ha? Gyara zama, gyara zama. Kina ji ko?
Ni gaskiya ne ban so haka fa. Ban so haka fa. Ta.
Gyara zama. Haba.
Ita kadai ne, ita kadai ne. A'a.
Ta haƙuri na ce miki, haba. Ta cika son kai, ni ma na sani.
In ba saboda ke ba zan fashe mata kai ne. Zan fashe mata kai.
A wannan dai ban so. Yanzu.
To Alhaji, da Allah ka yi
A'a, ba ki ga da kanki ba?
Ka yi haƙuri, ka yafe ni. Dama motar ma da muna so mu fita da shi, tayoyinsa ma sun fashe. Da Allah ka yi haƙuri.
Alekara.
Ke ma ki yi haƙuri Hadiza. Ki yi haƙuri, a yi zaman lafiya. Duk ku yi haƙuri.
Je ki tura mata ɗan mana.
Yi haƙuri.
In kin sa a giya fa mata din za wuce ai.
A yi haƙuri.
Zauna.
A yi haƙuri.
Kullum sai na dinga hiwu ne?
Salamu alaikum mutanen gida. To mun ji daga matan gidan. Akan shirinmu ne mun kawo muku cewan son kai bayi da kyau. Ka so ɗan wanka kaman kana son kanka. Because dan in kun yi son kai, gida ba zai gyaru ba. Amma in ke uwar gida kin so amaryanki, ko ke amarya kin so uwar gidanki, za a yi zaman lafiya a gida. Sabida haka ku yi ƙoƙari ku so juna. Ke kuma mai son kai, ki daina wannan halayen. Wannan halin bai da kyau. Sabida haka ku so juna don zaman lafiya. Masha Allah.
Mai son kai? To ba damuwa. Ai ta roke ki ko?
Na ji, na yafe ta.
Yawwa.
Ki yi haƙuri, kin ji Hadiza? Ki yi haƙuri, ki tashi mana.
Na hakura, na
Ki haƙuri, kin ji mama na. Ki haƙuri.
Yawa.
Ba ki ce mun ya haƙuri ba?
Abba, ka yi haƙuri, ka ji.
Abba, ka yi haƙuri.
Mu je ko?
Zaman lafiya nake so.
Mu je a samu makanikin da zai yi mota, mu je.
Yawa. Bari in tafi.
Haka nake.
Sai an jima.
Sai kun dawo.
Yawa.
Dan ka ku manta fura da nono fa nike so.
Ba damuwa.
Yawwa.
Sai fura da nono.
Ai son kai ba hali ba ne. To Allah dai gyara.